Ko zan siya sai in siya na gun gardi da jalu ga 'yan uwana na sa'u. Wannan ba zai taɓa siyarwa ba wallahi.
Shi yasa ba ma son bakin jini yake.
Ta tana malama.
Kai.
Wai ka sai tattan nan ƙirji. Wannan kowa ya caji.
Ne ko me zan ji anan? Oho, ga 'yan uwanka, ga 'yan uwa na sa'u, me zan yi da rijalu? Yawwa, ke zogalen mai miya ne ko mai mai?
A'a, mai kuli kuli ne.
Oke, mai kuli kuli ne.
Wannan gyaɗa marmaro da tuɓas.
Oke, hadda tubus, ke ma tubus ce? Kai, rumu biyo.
Idan Wala ba inda za ni ka ga in zaka sai kayan nan ka siya, ka ce wannan mata za ka siya.
Eh, siya.
Matan nan da me suka fi ni da shi? Kyan dini da kyan suna da Allah subhanahu wa ta'ala ya bani, me za su nuna mini?
Mugadirin.
Kuma ciko ne.
Mugadirin.
Ga shi lura. Ita.
Kai ko kunya ma baka ji ba?
Ai tun da kuke ne Allah gaba ɗaya ba zai siya.
Za ka ce ba za ka siya ba kuma ka kira mu.
To kuna yawo da rijali gardi.
To don Allah don Annabi.
To ai ya fi haka. Yanzu ba gashi kun zo kun kwanta asirin ku rufe ba kun tashi da safe? Ye?
Wallahi.
Umma.
Na.
Wallahi umma, kinga ina son za mu fita ne, akwai wata fita da muke so za mu gashi garin duk yayi rumfa, ba wani kuɗi da yake a jikina yanzu, komai ya ƙare wallahi umma ko?
To ai dole gari ya rumfa. Wannan irin mata da kake kwasowa har da tsofaffi. Jiya ma wata zinari ta zo, wai ta zo neman ka.
Au, zinari ta zo?
To wai kai wannan zinarin me ya haɗa ka da ita?
To ai zinarin ga muke wata siyayya za ta yi umma. Ba kuma wanda ya san inda ake siyayyan nan sai ni. Shi ne ta ce min dan Allah in taimaka in raka ta ta je ta yi wannan siyayyan. Na ce ta zo gida ta samu sai mu fita tare. Kuma ta zo bata samu ba, kuma ban san za ta zo ba, ai da na tsaya na jira ta. Ba wani abu da yake tsakanina ita sai mutunci, iya mutuncin ne kaɗai mama.
Kai Bello.
Umma.
Abin da nake son ka da shi. Ni idan za ka kwaso matan duniyan nan, wallahi ba zan hana ka ba.
Shi. Eh, to ya abin yake na kowa?
Abin yadda yake gaskiya sai dai mu ci gaba da rayuwar nan, saboda haka duk ita wannan rayuwa sai haƙuri sai addu'a. Domin yadda mai ma ya tashi ɗin nan, kaga da yana 185 ne, yanzu ya koma 700 lita, wani masu mutunci za su sai da shi 500 da 600 da abin nan.
Gaskiya ne magana ka na
Ya kamata mu tashi mu yi addu'a.
Allah ya taimake mu.
Ubangiji Allah ya kawo mana sauƙi da sauyi.
Ga mai ya tashi, jarumai ma duk a ƙara kuɗin farashin
Ya an yi
Gaskiya jarumai ya kamata mu ma za mu ƙara farashin kuɗin aiki.
Za mu ƙara Aiki ko ba haka ba wata ne na
A gaskiya ne mana jarumai a ƙara kuɗi mana, mai ya tashi.
Mai ya tashi.
Na komai ya tashi.
Kuma jarumtakan ma da mai ake amfani.
A da mai za ka hau mashin ka je
Za ka hau
Da kafa za ka je
Eh, Eh, to da wannan dan wannan.
Gaskiya ne. Gaskiya
To amma fim ɗin shi ma dole ya daɗa tsada ke.
Kana za ka canza mota, za ka sai mota nan yanzu da aka siya ta miliyan 12. Kuma kullum tana shan mai kamar na 100,000.
Eh.
Bayan Allah da zai ka san Allah ya kawai koma da abu to kawai zai kawo ma marakarsa.
Idan alfarman manzo Allah.
To sai Allah ya baka mota, to zai baka abin da za ka
Yau wato jarumai duk mu ƙara farashin.
Jarumai mun ƙara farashi. Yawwa, yawwa, me za ka ce a
Rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Sadiya Musa, wadda aka fi sani da Azumi Matan Malam a cikin shirin Daɗin Kowa, wato a Zunzuma. Ina masoyana, ina masoyana, ina masoyana na ƙasar Nijar, musamman na garin Agadas. Ina mai sanar muku da cewa zan yi wasa ranar 3 ga sallah, ko? Aliyan Faransai, a nan za mu gabatar da wasanmu da ni da abokan aikina. Ina masoyana, ina masoyana, wa'anda za kuka saba ganina a kwalba. To gashi nan yau zan zo ƙiri da ƙiri, ku ganni na ganku, mi gaisa, mi masahabaha, sannan in muku ku mun alheri, ku yi min kara, ku yi min abin da ya dace. Al'umma ƙasar Nijar, ina muku fatan alheri kafin nan zo. Ni ce a Zunzuma ta Malam na Ta'ala. Na gode.
Gwani Bade, shugaban ƙaramar hukumar Funai, Allah ya dawo da kai kan karagar mulkin ƙaramar hukumar Funai domin ka ɗora a inda ka tsaya. Amana Mai Mala Buni, gwamnan jihar Yobe, Baba Gwani Bade, amana talakawan Funai. Kyan tafiya dawowa za ka dawo bi izinin Allah ta'ala. Da gudunmawa waɗanda ake.
Ina gwanin wani ganawa Baba Gwanin Bade.